Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a channel ɗinmu ta Jabiri TV. So kamar yadda kuka sani, muna kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha, har ma da ɓangaren blockchain, wato cryptocurrency. So a wannan bidiyon zan mana bayani ne akan wannan project ɗin mai matuƙar kyau na Interlink. So Interlink project ne mai matuƙar kyau wanda project ne mai kyau da gaske, wanda suke da investors kuma sun zuba kuɗaɗe da ya kai har 20 million USDT. So idan muka zo, misali, za mu iya zuwa Twitter. So idan ka shiga Twitter za ka iya following nasu. To amma kamar yadda kuka sani, wanda suke biye da ni, na yi bidiyo tun a farko na nuna yadda ake rajista. So daga cikin bayanan da suke bayarwa shine, kamar yadda na faɗa, ina cikin ambassador nasu. So akwai information da muke samu wanda yana da kyau a ce ina sanar da ku akai, kamar yadda kuke bibiyar abubuwan da muke muma. So a baya sun ɗan yi mana bayani kan cewa za su shigo da abunan DEX nasu na kansu, kamar shine ka ce Web3 da haka da centralized exchange haka, wanda a yanzu sun ba da dama ana yin connecting ne da MetaMask. To amma sun ce za su kirkiri tasu, don ko a posting din da suka yi, kamar yadda kuke gani a nan, ga yanayin da suka kwatanta yadda tsarin zai kasance. DEX ne kamar yadda ake yin trading, kamar wanda suka san wannan abunan din wata ke da suna DEX Screener, sun san duk wanda ya kalli wannan yanzu yana da alaka da irin wannan ɓangare din. So ana yin trading ne kamar abin da ya shafi token ɓangaren Solana ko kuma Sui ne ko dai ko haka dai da sauran token haka. So su ma za su kirkiri nasu. Sannan kamar yadda kuka sani, a yanzu haka ana mining din token ɗinsu ne mai suna ITLG, wanda kamar yadda suka nuna shine za a yi conversion nasa zuwa token mai suna ITLX. So kamar yadda token a sunan project ɗin nasu shine Interlink Labs. Sannan kuma suna gina wannan project ɗin nasu ne ta ɓangaren, misali, kamar ka ce tantancewa tsakanin normal mutum da kuma wanda yake ba mutum ba, kamar yadda za ku gani a nan, "Building for real human, not bot." So idan muka zo nan ɓangaren bio nasu ma da yake kan Twitter nasu, shi ma ga abin da suka faɗa nan kamar yadda kuke gani, shine wato ainihin building human network, kamar yadda kuke gani. So idan muka zo, kun ga nan duka wasu bayanai da zaka gan su, zaka same su a nan wajen kamar yadda kuke gani. Nan sun yi partnership ne da Energy Lab. Shi ma wannan mun yi magana a kansa, muna yana ɗaya daga cikin waitlist da muka ba da a cikin channel namu na Telegram na Jabiri TV. Link din yana description wannan bidiyo. So wanda ba su yi rajista ba, zan sa mana link din a description wannan bidiyo. Mun yi bidiyo a farko mun nuna yadda ake rajista. So bayan ka yi rajista, ka shigo zuwa cikin application din kamar haka. So bara na buɗe mana shi mu gani. So wannan shine application din kamar yadda kuke gani. Wanda suke magana akan yadda ake rajista, gaskiya yana da kyau a ce kun yi amfani da wannan project din, saboda project ne wanda mutane har yanzu wasu sun yawa a kansa ba. Duka duka bai fi mutum 600,000 da wani abu ne suke kan ba, kamar yadda kuke gani. Nan shine verify human da suke kan wannan project na Interlink. Wannan shine home nasa, ko in ce interface, duk dai zaka iya cewa, amma ga asalin home din a daidai nan wajen kamar haka. So idan muka taba, kun ga yanayin yadda abun yake. Sai ka zo ka danna nan yadda ake yin mining kenan ko. So sai ka zo sai ka danna nan wajen kamar haka. So a nan za ku ga akwai abin da ake cewa HH power, shine human hash power kenan. Ina da 5.2. So zan nuna muku yadda kuma za ku samu naku. So sai ka zo ka danna nan wajen domin kai mining. So gashi nan yanzu haka mun yi mining. So idan ka yi rajista kai kuma, abin da ya kamata ka yi shine ka je ka nemo wannan human power din, domin zai kara maka ƙarfin mining naka. Sai ka zo ka danna nan wajen mai alama ta profile kamar haka. Sai mu zo mu danna wajen da aka ce referral kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka danna wajen da aka ce human hash. So a nan za ka zo ka shigar da referral code ɗinka. Daga nan za ka ga wajen submit, sai ka sa submit. So zan sa mana link ɗin a description wannan bidiyo. Zan sa mana kuma wata ke da suna code ɗin da za ku sa domin su ba ku wannan 0.5 HH power ɗin kamar yadda kuke gani. So wannan shine project ɗin nasu. Sannan za mu ci gaba da kawo information da ya shafi project ɗin insha Allah. Ku ci gaba da bibiyan mu. Project ɗin yana da kyau, don haka ku je ku register da su. Mu kasance da ku a wani bidiyon.